Billahi sami lalim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya ya tabbata ga Allah Ubangiji mai komai mai kowa, wanda ya sake kaddar saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leka gidan kowa. A nasihan mu na minti biyar biyar da ikon Allah. Da fatan ana ta gudanar da ibada cikin sauƙi. Allah subhanahu wataala ya ba mu da sauƙi. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu yi domin Allah. Ya Allah, kare ba mu da dabaran mu. Ubangiji rama, Ubangiji kwaye mana buɗi gabas da kudu, yamma da arewa, ya duba bayan mu da gaban mu ya rabbal izzati. Wanda suka ramu gidan gaskiya, Allah ya ji su mai kai haske kabarukan su. Yau cikin ikon Allah za mu duba ne a nasihan mu taimakawa 'yan uwa na kusa da na nesa. Wani abin da muke yi cikin ikon Allah da ramar da kudurarsa, wannan kuma ya shafe mu mata da yawa. Idan aka zo aka baki abin da za a taimaka, misali an yi kaya, baba na ƙauye, an yi kayan shayi, an yi kayan kunu, an yi abubuwa da dama. Wani lokacin za a samu mijin yana so ya yi kaman miya ko kuma ya ɗan yin kaman dambu na kaza ko dambun nama a kai wa iyayensa a ƙauye. Sa'annan idan ya zo ya baki, sai ki diverting, ki ɗauka sai ki kai gidanku. Idan duk abin da ya cire a matsayinki na mace wanda ya yarda da amananki, yana so ya samu lada, ya ɗauka ya baki, zannuwa ne, kayan shayi ne, kayan abinci ne, ko ma me ya ɗauka ya baki. Wani zai ɗauka ya baki a kai wa ƙannansa, a kai wa yayinsa, a kai wa iyayensa, a kai wa danginsa na wurin uba, na wurin uwa, a haɗa a bayar. Zai baki a ɗauka. Wani lokaci sai ka je matan tana cewa ni fa bai bani ba, a zauna a daba a yi ta gulma na banza da wofi, ni fa bai bani ba, ya ɗauka ne ya ce a kai wa mamansa, a kai wa waye, a kai wa waye, to ba zan bayar ba. Sai a ɗauki na maman sai ta raba shi, duk abin da aka bata ta raba shi, ba za ta kai ba, ta ɗebi ɗan cul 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 ta kai musu, inda ba su isa su ce ba su gani ba, ta dai kai musu, ba isa su faɗa su ce ga abin da aka musu ba, ya zama masifa tsakaninta da shi, ta kuma kwashe ta kai gidansu. Mu ji tsoron Allah mata, mu ma muna da cin amana. Amanan nan da muka a matsayinki na ƴa musulma wanda kika san Allah, kika bi sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ke a matsayinki na matarsa, ke mai taimaka masa ne wajen ya yi aikin alkhairi, domin idan ya samu ya tsira, bakki da wani miji a lahira, wannan mijin shine mijinki a lahira. Idan ya tsira daga duniya har kiyama, ke ce zaki samu riba, ƴaƴanki ne za su samu riba, mutuncinki ne zai tashi da kimarki da darajarki shi zai tashi. Yau a ce mijinki yayi abin kirki, ana faɗa, abin faɗa ne, amma ki sani kowa raban shi yake ci. Ran da raban iyayenki ya rantse, wallahi billahi za su samu. Idan ba raban su ba ne, ba raban su ba ne. Wannan shine. Sannan ya kamata ki sani, ki taimaka masa, ki kwadaitar da shi wajen aikin alkhairi. Sannan kai kuma miji, ya kamata ka sani cewa ka zamanto mai adalci, ka zamanto mai taimakawa. Iyayen matarka iyayenka ne, iyayen miji iyayenki ne. Idan har muka san wannan kima, muka san wannan daraja, muna kula da juna, muna ba wa juna hakki a cikin wannan abu, muna fahimtar cewa mun isa tsakaninmu wajen kyautata wa juna, to tabbas za mu ga alkhairi. Amma bai dace ba, ko kuma kana zaune a birni, komi za ka zo, wani za a same shi kuma shine asalin ba shi da halin kirki. Amma ba shi da halin kirki, in Allah ya sa yana da matan kirki, za ki nusar da shi mana. Me yasa za ki bar shi ya durmiya a haka? Zai kawo buhunhunan, ƴan uwansa ma za su zo a ba su, ba za a bayar ba. Za a samu matan kirki, wata za ta je ta yi kuka, ta ce a cire masu wani mana, kana ganin suna shan wahala. Wata saboda kirkinta da sanin ya kamata, idan ya ɗaya ba dan yana son ya kyautata wa iyayenta dan a ce yana da kirki, sai ta kwashe duk wanda aka bata ta kyautar wa ƴan uwansa. Kin kai wasu ba ce ban kai ba, na kai wa mamanka, na kai wa babanka, na kai wa kawuwa ne, na kai wa kawuwa ne, tun suna zaune kan ba su ba. Na ce ki ba su ne, idan ma baka ce ba su ba, sun cancanci ba su, wanda ka ba mu ne. Kuma na san idan na gaya wa mamana ga abin da ne ko babana ga abin da ne, za su yi farin ciki da shi. Ya kamata mu koya taimaka wa juna, mu daina zama da irin wannan hali, halin da ba shi ne ba, halin da ba za mu iya taimaka wa kanmu ba, balle mu taimaka wa wa'yansu. Wanda fa muka bayar da shi sadaka, wanda muke taimaka wa wa'yansu da shi, shi ne fa namu, ba wai wanda muka ci muka tafi bayan gida ba. Duk wanda muka yi ƙoƙari a kai, so mu sani cewa mun taimakawa al'umma ne, taimakon al'umma kuma taimako kanmu muka yi. Sannan za su yi ta sa mana albarka. Bakin wani ba mu san bakin da yake da albarka ba, musamman da wannan watan Ramadana. Na yi magana akan taimakawa kai, taimakawa makota, taimaka ma 'yan uwan nan. Ya kamata mu ci gaba da taimakon nan, kar mu tsaya a taimakon nan, saboda ana wahala, mutane suna wahala. Wanda Allah ya hore ko yaya ne a ɗauka a kai musu, a daina barin abin da ba shi ne ba. 'Yan uwanmu suna nan a ƙauye, suna nan a can. Abin da ya kamata, duk abin da aka ba mutum ya zamanto mai godiya.
Ya zamanto mai godiya. Abin da aka yi ƙoƙari a zamanto mai godiya. Kar a zo wani a zo yana cewa abin da aka ba matan ai kaza ne. Na faɗa, na sake na faɗa, kowa rabon shi yake ci, babu wanda ya isa ya ɗauki rabon da ba nashi ba ya ci. Duk abin da ka samu, ka san rabon ka ne da Allah subhanahu wataala ya baka, ko ya bani ko ya bamu. Saboda haka mu kasance masu haƙuri akan abin da Allah subhanahu wataala ya bamu, mu daina yawan shishigi, muna shigan abin da ba shi ne ba, mu rufa wa kawunan mu asiri, mu zamanto masu amana, mu zamanto masu adalci. Allah subhanahu wataala ya bamu ladan wannan watan Ramadana, albarkan da yake ciki Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da shi. Allah ya gafarta mana laifukan mu da ni da ku baki ɗaya. Fasbanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.